Idan an ɗauki wanga neman ra'ayin jama'a da ƙungiyar Amsa Sande ta bi, duka-duka wanda suka jefa ƙuri'a mutum 411 ne. To, kaga cikin al'umma wadda ta kai miliyan 20, a ce mutum 400 ne da 11 suka jefa ƙuri'a, duk da shike cikin miliyan kin nan 20, in ka ɗauka kusan rabi ba su da intanet. Amma dai ko da a ɗauki dai rabi, a ce miliyan 10, to cikin miliyan 10 a ce mutum 400 sun jefa ƙuri'a, kaga ana ɗan ɗauka wato sakamakon da zai hitowa da ɗan rauni. Ko da shi sakamakon da suka hiddo, ba mamaki idan an bi ƙa'idodin da ya kamata a bi, wato a kimiyyance ba, ko da a ce ra'ayin zai zo daidai, to da hikki ba a bi wannan ka'idar ba, ana ɗauka wato shi wannan abin da rauni.
Hakan yana nufin kenan akwai ayar tambaya dangane da sakamakon da suka fitar?
Gaskiya da kwai aya tambaya, duk da shike wasu alƙaluma da suka hiddo sun zo daidai da mahi yawanci abu da mutane suke faɗi. Amma kamar ni ce maka, ita harka ta kimiyya, idan baka bi ka'idar ta ba, duk irin abin da zaka samu mutane suna kushe ta ne.
To, makalli batun tasarifi da tattalin arzikin ƙasar ta hanyar ƙulla yarjejeniya da ƙungiyoyin irin su IMF da ƙasar China da makamantansu. Me za ka iya cewa a kai?
Wannan sakamakon da suka hido ya nuna cewa mutane wato sun yaba sosai. Mutane na da kyau su tuna cewa duk wasu hanyoyi na samun kuɗi na ƙasashen waje da yawa sun tsaya, sun dakata. Kenan ƙalilan ne daga cikin abubuwan da ake samu a cikin gida da su ne ake tahiyar da ƙasa, ake tahiyar da gwamnati, a biya albashi, a ɗauki ɗawainin makarantu, a ɗauki ɗawainin asibitoci, harkar tsaro ko kowa ya san tana cin kuɗi sosai. Amma duk da haka ba a ga kasawa gwamnati ba. Ba a hasashen cewa tattalin arzikin Nijar zai kai yanzu, tunda da kwai wani shugaba lokacin da an kai juyin mulki, saboda ya san irin raunin tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, cewa ya yi a ƙyale waɗanda soja ko sati 2 ba za su yi ba. Ba kowa ba ne ke iya ba wani kuɗi kyauta haka kawai dan dai ya yi niyya, a'a, musamman ma abin da ya shafi hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa. In sun san kuɗin da za su bamu ba za su dawo ba, ba da za su bamu shi. In bashi ne, ba ka ba mutum bashi wanda ka san ba zai iya biyan ka ba. Wannan kowa ya sani. Saboda haka wannan ko shakka babu, mutane kan ma su yaudari kansu cewa wai ana taimaka mana ne saboda ana ƙaunar mu. A'a, ana taimaka mana saboda an san muna iya mu biya duk abin da an ka muna, muna iya mu maida.
Me za ka iya cewa ta fannin siyasa, musamman makomar jamhuriyar Nijar dangane da al'amuran da suka shafi siyasa?
To, ta fannin siyasa, ra'ayinsu ya nuna cewa kusan kashi 90 ko fiye da haka nan na wanda suka ba da amsa cewa su sun ji daɗi da an ka soke ayyukan ƙungiyoyin siyasa, sun ce ma kawai sojoji su yi shekara 5 suna mulki. Mutane ne waɗanda ba su buƙatar dawowar siyasa a jamhuriyar Nijar. Kuma wannan abu ba abu ba ne wanda shina iya shi ba mutane tsoro, saboda me ake buƙata a cikin ƙasa? Abin da ake buƙata cikin ƙasa shine a yi mutane adalci, a yi mulki cikin adalci, kuma 'yan ƙasa a biya musu buƙata.
Ko da ba mulki ba ne na demokuraɗiyya?
Ita demokradiyya menene? Suna ne kawai wani ya zo ya ƙirƙira ma wani wata hanya ta gudanar da mulki. Haka ne kawai. Kenan mu kan kanmu muna mu ƙirƙiro wani tsari wanda ya sha bamban da abin da ake ce ma demokradiyya, kuma mu kira shi demokradiyya matuƙar 'yan ƙasa sun karɓe shi. Ba a cutar 'yan ƙasa, ba a musu danniya, kuma lokacin da 'yan ƙasa suka ce suna so a sauya, kuma za a sauya.